Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin darasi na biyu na karatun Khamsun Hadis. Za mu tashi akan hadisi na biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisul khamis, hadisi na biyar. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata namamun. Mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Allah ka raba mu da annamimanci. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Alhadisu sadis, hadisi na shida. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata jisdul ghuzi bil haram. Jikin da ya ginu akan haramun ba zai shiga aljanna ba. Rawahu Tirmizi wa Ibn Majah, Tirmizi da Ibn Majah ne suka rawaito. Alhadisu salis, alhadisu sabi', hadisi na bakwai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata illa nazifun. Ba wanda zai shiga aljanna face sai mai tsarki. Alhadisu samin, hadisi na takwas. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata, mutum ba zai shiga aljanna ba, illa husnul akhlaq, sai mai kyakkyawar ɗabi'a. Kenan duk mutumin da ya kasance yana da mummunan ɗabi'a ba zai shiga aljanna ba, inji Annabi Muhammad. Da haka mu yi ƙoƙari mu kyautata ɗabi'ukanmu, mu zama mutanen kirki. Allah ka ba mu ikon zama mutanen kirki. Nan za mu tsaya daidai kan hadisi na takwas. Insha Allahu sati mai zuwa idan muna cikin masu rai da lahiya za mu tashi akan hadisi na tara. Insha Allah ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka domin za mu riƙa sako muku karatuttuka na addinin Musulunci da dama. Idan ka koyi littafi ɗaya ko ka koyi hadisi ɗaya ka je ka koyar da wani, ko bayan ka rasu ladan zai riƙa zo ma a ƙabarinka. Iza mata bin Adam in qata amaluhu illa min salasa. Idan bawa ya rasu za a yanke duka ayyukansa sai dai guda uku. Sadaqatu jariya, sadaka wadda ka yi sabida Allah, kamar irin masallaci haka ko makaranta ka gina kuma ka mutu aka ci gaba da yin ibada ciki, to Allah zai ci gaba da baka lada. Au ilmu yantafa'u bihi, ko ilimin da ka koyar da shi. Aw waladu salihu yad'u lahu, ko yaro na gari, kamar yaro na gari wanda zai riƙa maka addu'a. Wannan abubuwa idan ka rasu guda uku dukansu za su bi ka har cikin kabarinka. Da aka kai ƙoƙari ko da hadisi ɗaya ne ka samu ka iya cikin wannan tashar tamu ko wata tasha daban, tunda akwai tashoshi da dama. Idan ka yi ƙoƙari ka koyar da mutane, insha Allahu bayan ka rasu ladan zai riƙa zo maka a cikin kabari. Allah ka samu dace.